Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba kashi na 5 na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Gaban Lantana ne ya faɗi ganin yadda jini yake bin makwarara tamkar wanda aka kwance famfo. Ta sauri ta tsallake Suwaiba ta shiga ban ɗaki ta yi uzurinta. Ta fito da sauri ta shiga ɗakin ta ta bar Suwaiba a kwance rai a hannun Allah. Atika ta shigo gidan cikin sallama ita ma da nata tsohon cikin. Dama tare suke jera kusan kullum takan zo gidansu gurin Suwaiban su ɗan yi hirarrakin su duk akan haihuwa. Lantana ta ji haushi tana zubar, Lantana ce ta jin haushi tana zubar musu da habaici ba sa kula ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Atika ta faɗa ta kan Suwaiba tana ƙoƙarin tashin ta. Amma ina ta kasa sakamakon yadda jikin Suwaiban ya shika babu kwari. Wuya ya langabe. Bakin ta bushe ta ce, Atika, mutuwa zan yi, ki cewa babanku ya gafarce ni, ba ni da rabon komawa ga dangina. Na Allah duk abin da na haifa ki riƙe min shi a hannunki, na baki amanar shi. Atika ta fashe da kuka ta ce ba za ki mutu ba insha Allah za ki goya ɗanki da hannunki. Suwaiba ta rantsa ido tana cije baki cikin wahalar jin wani abu da yake ƙoƙarin dannowa ta kasanta. Take ta riƙa sakin nishi a galabaice. Atika ta kwantar da ita a gurin ta miƙe cikin zafin nama ta ɗakin Lantana da sauri. Tana zaune kan tabarma da mafici a hannunta. Ta ware waƙoƙin Barmana Coge cikin rediyo. Sai ji take cike da nishaɗi tana bin waƙar. Cikin ƙwarewa tamkar ita ce ta raira ta. Atika ce ta ɗaga labulen fuskar ta cike da ruwan hawaye. Cikin tashin hankali ta ce, Lantana ki kawo min taimako don girman Allah, ga Suwaiba can za ta haihu. Jini yana kwarara. Lantana ce mata kallon banza ta ce, ke fice min daga ɗaki munafukar banza da wofi. Ni ce ne mata cikin da zaki zo ki ce wani in taimaka mata? Kowa ai a haka yake haihuwa. Lokacin da nake haihuwa uwarki ce take zuwa ta taya ni haihuwar. Da sauri Atika ta fita daga ɗakin tana mamakin rashin imani irin na Lantana. Ta hanyar waje da sauri domin ta je ta kira Gwaggo Shatu matar Liman. Ita kuwa Lantana tana jin ficewar Atika daga gidan sai ta miƙe ta je ta ɗaga labulanta tana kallon Suwaiba da ke kwance har yanzu bata san wanda ke kanta ba. Ta ja tsaki ta saki labulan. Ta sake gyarawa sosai ta zauna ta ci gaba da jin waƙoƙinta babu abin da ya dame ta. Gwaggo Shatu da Atika suka shigo cikin tashin hankali har yanzu Suwaiba na kwance a bakin rariya. Jini na fita ta kasanta. Numfashinta sai kaiwa yake da komowa. Tana ganin zuwan Gwaggo Shatu ta ɗaga mata hannu tana motsa bakinta. Da sauri Gwaggo ta karasa gurin da take kwance ta dago. Sosai tana nana ta inna lillahi a fili ta ce, Atika, maza zo ki kama min ita mu shiga da ita ɗaki. Haihuwa za ta yi. Atika ta zo suka kama Suwaiba suka shiga da ita ɗakinta sai nishi take. Cikin garari tsabar wahala ga kan ɗa ya fito amma tsabar galabaita ya hana shi yunkurin fitowa. Ita ma Suwaiba duk wani ƙarfinta ya ƙare, nishin wahala kawai take. Lantana na ɗakinta sake daga labule ta yi. Sake sakin labule ta tana jin wake-wakenta babu abin da ya dame ta. Gwaggo ta ce, Atika je ki karɓo min rubutu gurin malam, na san yanzu ya gama. Atika na kuka ta fita daga ɗakin tana tausaya Suwaiba ganin yadda take shan wuya. Ta ce dama haka mata suke shan wahala gurin haihuwa. Ita sai ta fara jin tsoron ranar da ita mata ta haihuwa za ta zo. Tana fita suka ci karo da Sallau ya shigo gidan saura kaɗan ya buge ta ta kauce. Sallau ya ja ya tsaya yana ɗura mata ashar. Ya ce ni ba wanki ba ne da ba za ki gaishe ni ba. Ta ce Sallau Suwaiba babu lafiya za ta haihu, ka je ka kira babanmu. Dariya Sallau ya fashe da shi cikin mugunta ya ce Allah ya sa ta mutu. In dai sai na je na kira shi ne ake ma kin san gurin aikin shi. Ki je ki kira shi mana. Ya wuce wasa ciki ya bar ta tsaye. Fita ce da sauri tana share hawaye tana turda bakin hali irin na Lantana da yaranta. Tuni malam ya kammala rubutun na naƙuda ya fito da kanshi ganin yara za su bata masa lokaci. Sai ya hangi Atika tana towa sai da ya bari ta karaso ta zo ta gaishe shi. Ya san rubutun za ta karɓa mika mata ya ce maza a je a bata insha Allah za ta sauka lafiya. Atika ta karɓi rubutun tana godiya har ta juya za ta tafi ta tsaya ta ce malam babanmu yana gurin aiki bai san halin da ake ciki ba.
Asha malam ya faɗa yana jinjina kai. Ya ce yanzu zan tashi yara su je su faɗa mishi. Ke dai maza je ki bata rubutun. Da sauri Atika ta tafi tana taiwa Suwaiba da Allah ya sauke ta lafiya. Gogo Shatu sai gumi take sharbewa ganin duk iya bakin ƙoƙarinta ta yi akan Suwaiba ta yi wani yunkuri ko yaron ya faɗo ta kasa. Saboda duk ƙarfinta ya kare, ita dai tana kwance bata san wace duniyar take ba. Sosai gogo ta firgita ganin yadda jini yake fita har yanzu gashi ba a haihu ba. Tabbas fitar jini ga mace mai naƙuda hadari ne. Haɗari ne sosai, ba a so. An fi son mace ta haihu sai jinin ya fita. Duk da a lokacin da ƙarancin wayewar kai, Gwaggo Shatu ta fahimci Suwaiba tana cikin haɗari ba ƙarami ba, shi yasa ta tsinke da al'amarin sai addu'o'i take tofa mata. Ta miƙe ta fita domin ba za ta iya aikin ita kaɗai ba. Tana jin tsoron fita ta je ta kira unguwar zoma. Sai ta ɗaga labulen ɗakin Lantana. Lantana ta rage ƙarfin rediyon. Tana mata wani kallon gami da ya mutse fuska. Lantana, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron ranar komawa ki ga Allah. Lantana, meye duniya? Kishiyar ki na naƙuda kika bari har ta galabaita ba tare da kin je kin sanar an zo an bata taimako ba. Lantana ta harzuka ta ce kin ga Shatu, ba na son ki na bibi. Kun san yarinyar ba za ta iya haihuwa da kanta ba ko a kulla mata aure duk domin ku bata min rai. To ta Allah ba ta ku ba, sai ki je ki nemi wanda ya mata cikin ya zo ya karɓi haihuwar. Amma ni kar ki kuma saka ni a cikin al'amarin nan. Sallau da ke gefe yana cin wake da shinkafa cikin langa ya fashe da dariya ji abin da uwarsa ta ce, wa a je a nemi wanda ya mata cikin. Ya ce in banda abun baba mu kaɗai ai mun ishe shi, ‘'ya'yan asali ba sai ya je ya haɗa jinin shi da bara gurgu ba. Nan tana ta ce ai abin da ake so ya gane kenan ya ƙi ya gane saboda munafukai sun zuga shi. Sallama Atika ce ta sa Gwaggo Shatu ba ta kula su ba. Ta saki labulen ɗakin da sauri ta karɓi rubutun hannun Atika. Suna rige-rigen shiga ɗakin Suwaiban. Abin mamakin jinjiri ne kwance cikin jini yana motsi, igiyar cibiya ta sarƙe masa wuya. Ga mahaifar kuma bata faɗo ba. Da sauri Shatu ta je ta ɗauke shi gami da sun ce masa zaren cibiyar, ta sanya reza ta yanke gami da ɗaurewa. Tewa Allah tasbihi ta mika wa Atika yaron, ta je ta ɗago Suwaiba tana ƙoƙarin bata rubutun domin a samu mabiya ta faɗo. Sai ta ga Suwaiba ta koma sharaf ta kwanta, rai yayi halin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Gwaggo Shatu take faɗa, jikinta sai rawa yake yi. Ta kalli Atika da ke tsaye a gurin gabanta yana faɗuwa ta ce Suwaiba ta riga mu gidan gaskiya. Kafin ta ƙarasa Malam Tanko ya ɗaga labulen ɗakin cikin tashin hankali ya ga Suwaiba kwance a ƙasa lulluɓe da zani. Da sauri ya ɗauki zanin yana kiran sunanta. Gwaggo Shatu ta fashe da kuka ta ce Malam, Suwaiba ta tafi babu rabon ganawa. Inna lillahi Malam Tanko yake faɗa bakin sai rawa yake. Da sauri ya fita daga ɗakin ya tsaya ƙofar ɗakin Lantana. Daga waje ya ce Lantana ki fito, Suwaiba Allah ya karɓa abin shi, burin ki ya cika. Yana gama faɗa yayi waje cikin zafin nama bakin shi ɗauke da addu'o'i. Ga su ɗauke da addu'o'i ga Suwaiba matar arziki. Da sauri Lantana ta bankaɗe labule ta fito kamar gaske ta tsaya tsakar gidan ta fashe da ihu. Wayyo mun shiga uku. Ihu take sosai sai ka ce mahaukaciya, cikin zuciyarta sai murna take. Na makota suka dinga shigowa cikin tashin hankali, masu kuka na yi, masu salati na yi, kar da Lantana ta ji labari. Malam suka shigo da shi da liman da sauran da ta unguwa. Aka suturce Suwaiba aka kai ta gidanta na gaskiya. Sosai mutuwar ta taɓa zukatan mutane banda Lantana da yaranta. Bakin ciki kamar da kashe Lantana lokacin da ta fahimci ɗa namiji Suwaiba ta haifa. Suka ringa tsara yadda za su kashe jinjirin ita da su Sallau. Fahimtar hakan ya sa Malam Tanko ɗaukan jaririn bayan kwana 7 ya miƙa shi ga Gwaggo Shatu, ya ce ya ba ta shi amana. Gwaggo ta ce ta karɓi, Allah ya taya riƙo. A lokacin akwai ƙanwarta da take shayarwa sai ta bata jaririn wanda ya ci sunan Ayuba, da zumar in ta yaye shi sai ya dawo hannunta. Lantana ta ji ciwon abin da Malam Tanko ya yi, nan ta sanya shi a gaba ta riƙa cin mutuncinsa, bai ce mata komai ba. A taƙaice dai rikon Ayuba ya dawo hannun Gwaggo Shatu yana da shekara 3. Shekararsa 7 a duniya Allah ya ɗauki ran Malam Tanko sakamakon rashin lafiya da ta kayar da shi.
Ayuba ya shaƙu da mahaifin shi sosai, shi yasa ya ji dacin mutuwarsa, inda ƙiyayya da tsana gami da tsangwama ce tsakaninsa da 'yan uwansa. Don ko da aka zo rabon gado, Sallau da Lantana cewa suka yi Ayuba ba shi da gadon ubansu domin ba ɗan halak ba ne. Sai da Malam Liman ya tsaya tsayin daka a kan lamarin, sannan aka fitarwa da Ayuba gadonsa a gidan ubansa. Duk rayuwar shi gidan Liman yake yin ta, inda ya kasance yaro mai zafin nema a wancan lokacin. Duk abin da ya taɓa sai ya zama kuɗi. Sallau ya sako shi a gaba da bakin ciki da hasada. Duk inda ya san yana zuwa neman sa sai ya je ya ɓata shi a wajen. A lokacin Sallau ya yi aure, inda ya auri 'yar yayan Lantana mai suna Fatsima, suna kiranta Uwa. Yarinya ce mara kunya, inda ba ta ganin girman kowa, babba da yaro, har mahaifiyarta fito na fito take da ita. Ba ta da aiki sai yawon tallace-tallace. To haka aka yi auren. To har aka yi auren, Uwa na fita ƙofar gida ta dasa kasko tana suya awara, gefe ga gyaɗa nan cikin faranti a kukkulla a leda marau-marau. Haka take tara matasa a ƙofar gidan ana shirme. A taƙaice ita ce take ciyar da Sallau, domin shi ya zauna zuciyarsa a mace, ya ƙi ya fita ya nema. Gwara Mamman, shi yakan fita ya buge-bugensa ya samu na kashewa. Ita ko Lantana kasuwanni take bi tana tallan zogale da kuli. Da wannan suke samun abin da za su kai bakin su. To shi yasa daga Lantana har Sallau suka taso Ayuba a gaba da kyashi gami da hasada, wanda Hausa sukan ce hasada ga mai rabo taki ce. Ayuba ya shaku da yar uwar shi Atika, domin duk wani sirrin shi ta sani, ita da Gwaggo Shatu mariƙiyar shi. Haka ya ci gaba da rayuwa tare da kiyayya da tsangwama gurin yan uwan shi, amma duk da haka shi bai fasa zumunci da su ba. Hafsatu ita ce Ayuba ya amince da ta zama uwar 'ya'yan shi, domin ya yaba da tarbiyyar ta gami da nutsuwa da kamun kai. Yar makotan Atika ce yayi shi, ita ma mahaifinta ya rasu. To haka dai Malam Liman ya tsaya masa a tsayin daka ganin tabbatuwar auren. Nan ta tare gidansu ɓangaren shi na gado. Uwa da Lantana suka ce da wa Allah ya haɗa su, suka sanya ta a gaba, babu irin muguntar da ba sa yi mata. Yarinyar duka ta tsangwami kanta. Kullum cikin aikin auren uwa take, tamkar ita take aurenta. Inda Allah ya taimake ta, malanta na ba ta yi ne a gidan, sai yamma take dawowa. Daga zarar ta dawo za ta ta kwala mata kira tana zagi. Ta ta sanya ta aikin wahala. Ko da ta samu ciki ba su bar ta ta huta ba. Kullum idan Ayuba ya shigo gidan ya ga irin wahalar da take sha, sai bakin ciki ya kama shi. Gashi ba shi da bakin magana, Lantana ta tsigale shi. Kullum sun shiga daki ya tararrashin ta, ya ce ta yi haƙuri. Shi ma baya son wannan wahalar da take sha. Da yana da hali da sai ya kama mata haya ko ɗaki guda ne. To babu hali, domin duk wasu hanyoyin samun sa Sallau ya shiga ya fita ya raba shi da su da asiri da kuma ziga ga mutanen cewar kar wanda ya haɗa hulɗa da shi, domin ko ba ɗan gari ba ne, zai cuce su ya gudu ne. To lokacin akwai ƙarancin ilimi gami da wayewa, sai jama'a suka dinga gudun Ayuba. Tun daga lokacin ya daina sana'a, sai dai ya fita ya ta buge-bugensa. In ya samu sai ya dawo gida. A lokacin uwa tana da yara biyu, namiji da mace, Ira da Shamsiya. To Ira tun yana shekara 3 ya iya yawon talla kusufa kusufa. Haka za ta kasa masa a faranti tun safe, babu maganar zuwa makaranta. Haka ake zaman doya da manja a gidan, domin Mamman ma ya yi aure, shi ma matar shi na gidan mai suna Halima, inda ta kasance mace mai sauƙin hali gami da hankali. Kwata-kwata ba ta ƙauna abin da Sulantana suke wa Hafsatu matar Ayuba. Sai ta riƙa janta a jiki tana tausarta. Nan ko uwa ta ce da wa Allah ya haɗa su. Shiga fita dari sai ta zubar musu da habaici, ta ɗauki gaba da Halima. Duk dai akan tana kula Hafsatu. Ita ko Lantana dama mace ce mai mugun kwaɗayi. Kasancewar Mamman duk ya fi samu yasa ba ta son laifinsa ko na matar shi, shi yasa ta ƙyale ta take kula Hafsatun dan kar ta daina bata abinci da kayan daɗi in Mamman ya siyo, domin shi kwata-kwata ya manta da wata Lantana. Ya kwanta ya manta da wata Lantana, ta matar shi yake yi. In an yi magana ya ce ai tana fita nema ta ci da kanta mana, shi ma yanzu nauyi ya yi mashi yawa. Allah ka azurta mu da 'ya'ya masu albarka waɗanda za su zame mana abin alfahari ba fitina a rayuwarmu ba. Amin ya Allah. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Sai.